Ba yadda za a ina musulmi ɗan arewa. Na san wane ne Tinubu da dai gwargwado, tunda a rayuwata da hankali na ya mulki. Na san abin da ya gallaza ma 'yan uwana don bai shafe ka ba. Na san lokacin da Allah ya bashi mulki a Lagos, gallaza wa al'ummar mu da yayi, kashe su da aka yi, kashe duke su da aka yi a zamanin mulkin sa. Ka zo ka lulluɓe min shi ka ce wai shi musulmi ne, ai musulmi ne, kai mahaukaci ne, ni in yadda? Ta ya zan yin yadda? Ka yaudare da musulunci. Ɗimammun malamai kuɗi aka yi amfani da shi, da kuɗi ya saya. Manyanmu na arewa da kuɗi suka karɓa, suka ci amanan al'ummarsu. Ga yadda ƙasan take a yau, ga halin da al'umma take ciki. To wayannan malaman yan musulun musulun, sai ku kuma ku gaya masa musulmai suna cikin kaskanci da wulakanci, al'umma tana cikin tashin hankali saboda amana ne. Wallahi tallahi Allah sai ya tambaye ku, satus'aluna an hadha yawmal qiyama. Kuɗin da ka karɓa aka yaudari musulmi, kuke ai musulmi musulmi, waye musulmi biyu ya fi ɗaya? Waye ce maka musulmi ɗaya na gari ya fi musulmi 100 damage? Ai la ilaha illallah biyu ta fi ɗaya. To la ilaha illallah waye mai kyau tashi? Na Tinubun ne ko na Kashin? Duk tarukuce ne. Ka samu mutanen Maiduguri, addini bai damu Kashin ba wallahi, kuma ya bayyana. Amma haka suka ci amana, suka ɗauki mulki suka ba wa wannan mutumi. Cin amana ne. Mun gama ya muka kare da mulkin ma. Me yasa su Sardauna suka ɗora ƙoƙarin duk yadda za a yi mulki ya dawo? Mu iya kwalitin mu a ƙasar Najeriya shine ɗan mulkin da mulkin ma ya muka kare, balle ba mulki hannunmu. Allah ka ƙwace mu. Saboda haka mu dai muna Allah ya isa ga wanda duk suka ɗaure mu gindi. Allah ya isa akan mu, kuma muna fata idan ba za su gyara ba, ya Allah ka karya su. Na ji malaman sunna waɗanda suke fahimtar gaskiya suka ce sun yaudaru ne, an yaudare su ne, amma yanzu suna kira sun gane Tinubu macuci ne, baya son arewa, baya son musulmi. Na rantse da Allah, cikin manyan malamai wanda in yana tafiya ka ce Qur'ani ne yake tafiya, na ji shi ma ya fito ya irin wannan bara'a, ya ce ya barranta da wannan mutum, ya gane baya ƙaunar al'ummar manzon Allah da arewa. So dama mu kan mun sani ba inda za a je, saboda ba za a yi ƙarya Allah ya bar ƙarya ba. Suka lulluɓe, suka je zaka kai shi kama kewaye Ka'aba, suka lulluɓe ya musulmi ne ai. Shi fa ya gaya maka, ya gaya ma kiristocin Najeriya ce kasu damu, ai matarsa fasto ce, bai faɗa musu ba. Amma ka zo ka dangwala masa ƙuri'a saboda kai mahaukaci ne. Kuma gashi nan abin da ake tafiya, duk cabinet ɗinsa mafiya yawa, har da na kashi ɗin, duk arna ne mafiya yawansu. Wannan ne musulunci aka yi wannan aikin. Kar ka gani ko wani abu ne ka ɗauka, ba ɗan sanda kake ba, ba DS ba, ko wuta ne kai ka ɗauka. Wike Allah ya tsine mana albarka. Ya ku yan uwa bayin Allah.